Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Anti Suwaiba kuwa kuka ta fara tana cewa, "Allah mun gode maka da wannan jarrabawar da kai mana. Yau ka ɗauke mana Yaya Sani, ga kuma Aliyu can a kwance a gida babu lafiya, sannan ga Minal na kwance a asibiti cikin mawuyacin hali. Allah ka bata lafiya da abin da ke cikinta. Allah ka tallafi waɗannan bayi naka, ka sassauta musu akan rashin mahaifinsu da suka yi mai matuƙar ƙaunarsu da son ganin farin cikinsu da son kyautata wa 'yan uwansa da kuma al'ummar musulmi. Allah ka ba mu ikon jure haƙurin rashin Yaya Sani da muka yi. Hakika mun yi rashi babba, Allah ya ji kan yaya." Kowa a gurin sai da tausayin Anti Suwaiba ya kama shi da sanyaya musu jiki da irin kalaman da take faɗa mai taɓa zuciya. Mami ce cikin dauriya ta ce, "Haƙuri za ki yi Suwaiba, duk wanda ya san Alhaji dole ne ya ji rasuwarsa, saboda mutum ne na gari. Kukan nan da kike yi bai da wani amfani a gurinsa, addu'a ita ce gaba da komai akan abin da ya fi buƙata. Allah dai ya ji kansa da rahamarsa, ya bawa Minal lafiya ita da Aliyu." "Amin ya Allah," suka amsa gaba ɗaya. Gaba ɗayansu suka shiga ɗakin inda Minal ke kwance a kan gado tana bacci, yayin da hannunta ke sanye da drip. Ahmad ne ya ƙarasa kusa da ita, ya janyo kujera ya zauna yana kallonta. Ganin yadda lokaci ɗaya ta fita hayyacinta kamar wadda ta ɗauki lokaci tana fama da rashin lafiya. Yanda numfashinta ke fita ne zai tabbatar maka da yadda Minal ɗin take jin jiki. Shiru ɗakin ya ɗauka kamar babu kowa a cikinsa. Gefe guda kuwa kowa da tunanin abin da yake yi a cikin ransa. Sun ɗauki kusan minti 30 a zaune, har lokacin Minal bata san da zaman su ba a gurin, sai ma baccinta da take yi. Hakan ya sa su Mami suka tashi suka fito. Cikin ɗakin ya rage sai Ahmad da Abdul. Bayan fitar su ne Ahmad ya riko ɗaya hannun Minal ɗin wanda ba a sa wa drip ba yana murzawa a hankali. Abdul ne ya miƙe ya kalli Ahmad cikin tausayawa ya ce, "Ahmad, bari in jira ka a waje." Ɗaga masa kai kawai yayi ba tare da yayi magana ba, saboda yadda yake jin zuciyarsa babu daɗi. Zuciyarsa ce ta yi rauni tuno abin da zai iya samun Minal nan gaba idan ba a kiyaye dokokin da doctor ya zayyano masa ba, ciki kuwa har da rasa ranta da za a iya yi. Hawaye ne ya ji suna zuba daga idanuwansa masu ɗumi wanda suke ɗiga a hannun Minal ɗin. Danshin da Minal ta ji a hannunta ne ya sa baccin da take yi ya fara fita a idanuwanta. A hankali ta fara buɗe idanuwanta, ta sauke su akan Ahmad wanda har lokacin yake ci gaba da zubar da hawaye. "Ya Ahmad," Minal ta kira sunansa can ƙasan murya wanda ke bayyana rashin lafiyar da take yi. Da sauri Ahmad ya ɗago ya kalle ta da idanuwanta suka canja launi zuwa ja saboda tsananin tashin hankalin da yake ciki. "Minal," ya kira sunanta a hankali. Kallonsa ta ci gaba da yi ba tare da ta iya amsa masa ba. Zuciyarsa ce ta karye yayin da tausayin Minal ɗin ke yawo a sassan jikinsa. Cikin taushin murya Ahmad ya ƙara riƙo hannunta yana cewa, "Minal, I'm sorry for everything. Na san a dalili na kika kamu da waɗannan ciwukan da kike fama da shi. I'm so sorry." Minal wacce ke jin maganar Ahmad sama-sama saboda har yanzu allurar baccin da aka yi mata bai sake ta ba, ta ƙara limshe idanta. Ko minti 2 ba a ɗauka ba Minal ta koma baccin da take yi yayin da take sauke numfashinta a hankali. Goge hawayensa yayi yayin da ya gyara mata kwanciyar ta ya fito daga ɗakin. Mami ce ta ce za ta koma gida ta yi wa Minal girki yayin da Antu Suwaiba za ta zauna a gurin Minal ɗin. Mota suka shiga, shi da Mami ya ja su suka bar harabar asibitin yayin da Abdul ke bin su a baya. Ahmad na ajiye Mami a gida ya yi parking ɗin motarsa a parking space ya fito ya nufi inda motar Abdul take. Shiga motar yayi, Abdul ya ja su suka bar harabar gidan. Bayan sun yi nisa da tafiya ne Abdul ya kalli Ahmad wanda idansa yake alimshe kamar mai bacci ya ce, "Ahmad, ina za mu je yanzu? Gidan su Minal za mu koma ko kuwa asibitin?" Ba tare da ya buɗe idanuwansa ba ya amsa masa a hankali da cewa, "Mu ce gidana." Abdul bai ƙara yi masa magana ba har suka ƙarasa gidan Ahmad ɗin. Ganin halin da yake ciki na damuwa, ɓangaren Ahmad ɗin suka wuce inda suka yada zango a falo. Zama Ahmad ya rintse idanuwansa yana tunano halin da Minal take ciki, yayin da ɗaya gefen kuma tunanin bebinsa da Minal take ɗauke da shi, sannan ga rasuwar Abba wacce ta tsaya masa a rai. Ciwon Minal ya matuƙar tsaya masa a rai wanda har yake jin ba zai samu nutsuwar zuciya ba idan Minal bata rabu da waɗannan ciwuka ba, wanda ya san ba zai wuce yadda irin zaman su ya kasance na rashin daɗi ya jawo mata ciwon ba.
In har zai yi wa kansa adalci, ya san Minal bata san wani abu wai shi damuwa ko kuma tunani ba. Sai dai daga jiya zuwa yau ya rasa dalilin da ya sa tausayin Minal ke son hana shi sukuni. Dole ne ya yi iya ƙoƙarinsa na ganin ya saka Minal farin ciki a rayuwarsa, kamar yadda a baya ya ɓata mata ko don samuwar lafiyarta. Abdul kuwa, wanda ya tsira wa Ahmad ido yana nazarinsa, saboda tun a asibiti ya fahimci cewa akwai abin da yake damunsa da yake ƙoƙarin ɓoyewa. Katse masa tunaninsa Abdul ya yi da kiran sunansa. Buɗe idanuwansa ya yi a hankali ya kalli Abdul ɗin ba tare da ya amsa ba. Ya ce, "Ahmad, wai me ke damun ka ne? Tun a asibiti na fahimci kana cikin damuwa." Shiru Ahmad ya yi kamar ba zai yi magana ba kafin ya ce, "Abdul, ina cikin damuwa, ba zan iya ɓoye maka ba. Ɗazun nan da na je kiran Dr. Zayyad yake min, abin da ya faɗa min ne ya saka ni cikin tunani da damuwa da kuma tunanin abin da nan gaba hakan zai haifar." Cikin neman ƙarin bayani Abdul ya ce, "Me likitan ya faɗa maka da har ya saka ka cikin wannan halin?" Sai da Ahmad ya ji ajiyar zuciya kafin ya ɗaura da cewa, "Abdul, likita ya sanar da ni cewa Minal tana da hawan jini da kuma ciwon zuciya, wanda nan gaba idan har ba a shawo kan matsalar ba za ta iya kamuwa da heart attack. Babban abin da ya fi ɗaga min hankali shine likitan ya sanar da ni hatsarin da take ciki na wannan ciwon masu hatsari saboda bebin da take da shi, wanda hakan barazana ne ga rayuwarta da kuma abin da take ɗauke da shi. Sannan da likita yake faɗa min abin da yake damun Minal, na yi tunanin ko rasuwar Abba ne ya janyo mata wannan ciwon, sai da likita ya tabbatar min da cewa ta jima da ciwon a jikinta. Me kake tunanin yan uwanta da mutane za su ɗauke ni idan suka ji labarin ciwon da Minal take ɗauke da shi? Ba kowa bane zai ɗauka cewa Allah ne ya jarabe ta da ciwon. Wasu za su ɗauka a dalili na ta kamu da wannan ciwon mai hatsari, tunda ni nake zaune da ita. Abdul, ba zan taɓa samun sukuni ba matuƙar ba lafiya Minal ta samu ba, dan ba zan taɓa jin daɗi ba a ce danginta da su Abba su yi tunanin ni ne musabbabin ciwonta bayan kowa ya ɗauka ina kula da Minal yadda ya kamata. Abdul, ka faɗa min abin da zan yi saboda na ceci rayuwar Minal." Shiru Abdul ya yi kamar ba zai yi magana ba kafin ya kau da shirin da cewa, "Ahmad, ta ya aka yi Minal ta kamu da irin waɗannan ciwukan masu hatsari? Ko ni a yanzu na fi ɗaura maka laifi akan kai ne dalilin da ya sa Minal ta kamu da wannan ciwon. Why Ahmad, wani irin zama kai da Minal da har ya sa ta shiga irin wannan condition ɗin? Sau nawa Ahmad na yi maka magana akan ka gyara mu'amalarka da ita? Yanzu mai gari ya waya, yanzu ga halin da Minal ta shiga wanda kai kanka hankalinka ya ƙi kwanciya, kana cikin damuwa." Dafa kansa Ahmad ya yi kafin ya ɗora da cewa, "Na san ban kyauta ba Abdul, ni kaina na san cewa da gudunmawa ta Minal ta samu waɗannan ciwukan. Duk irin zaman da muka yi da ita ban taɓa tunanin za ta kamu da wannan rashin lafiyar ba, amma lokaci ya riga da ya ƙure. Abdul, da wani ido zan iya yi wa mahaifiyarta da yayanta bayanin abin da ke damunta? Wani hukunci kake ganin Daddy da Mami za su yanke min idan suka ji abin da yake damun Minal?" Maganganun Ahmad sun sanyayar da jikin Abdul saboda alamu sun nuna ya fara nadamar abin da ya aikata wa Minal a baya. Ko yanzu duk wanda yake tare da Ahmad din zai iya fahimtar halin damuwar da yake ciki akan rashin lafiyar Minal ɗin. Ya ce, "Ahmad, ka kwantar da hankalinka. Babu wanda zai zarge ka akan rashin lafiyar Minal saboda ita cuta Allah ne yake ɗorawa bawansa ita. Abin da ya fi shine mu yi ta taya ta da addu'a akan Allah ya bata lafiya. Kai kuma sai ka kiyaye da dukkan wani abu da zai bata mata rai ko kuma ya sa ta a damuwa. Sannan kuma ka ƙara ƙaimi wajen bata kulawa da kuma tarairayarta. Ina ganin wannan shine kawai zaka yi wa Minal a yanzu, ka wanke dukkan wani tunani da take maka na daban." Abdul ya faɗa cike da tausayawa. Ba ƙaramin daɗi Ahmad ya ji ba akan shawarwarin da Abdul ɗin ya bashi, don har sai da fuskarsa ta nuna hakan. Ahmad ne ya ce, "Na gode ƙwarai da shawarwarinka, insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina." Haka Abdul ya ci gaba da kwantarwa da Ahmad hankali tare da bashi shawarwari kafin suka tashi suka koma gidansu Abba. Bayan komawarsu gida ne Ahmad ya wuce ɓangaren Yaya Aliyu, inda ya same shi a zaune a kan gado, da alama jikin nasa ya yi sauƙi. Duk a cikin halin da yake ciki sai da ya tambayi jikin Minal, nan Ahmad ya yi masa bayanin halin da take ciki, amma bai fito ya faɗa masa hawan jini da ciwon zuciyar da take da shi ba. Lokacin da Mami ta gama girkinta ne ta kira Ahmad akan ya zo ya ɗauke ta. Abdul ne ya ɗauke shi a motarsa ya ajiye shi a gidan su Mami kafin ya yi masa sallama akan sai sun haɗu da daddare a asibiti. Mami da Aisha da Najib ne suka shiga motar Ahmad ya kai su asibitin. Lokacin da suka je asibitin sun tarar Anti Suwaiba na fama da Minal akan ta ci abinci, amma ta ƙi cin abincin duk kuwa da yunwar da take ji. Mami haka ta dinga lallashin Minal ta ci abinci, amma Minal ta ƙi cin komai, sai ma kuka da take yi mai taɓa rai tana kiran sunan Abba.
Ganin irin kukan da Minal take yi ne yasa zuciyar Aisha ta yi rauni, sai ita ma ta fara kukan saboda yadda tausayin Minal ɗin ke ɗawainiya da ita. Sai da mami ta fara yi wa Aisha faɗa akan ta daina kukan da take yi, kar ta ƙara tada wa Minal ɗin hankali. Kafin Aisha ta rage sautin kukan nata, sai hawaye ne kawai da ke zubowa daga idanuwanta. Ita kanta Anti Suwaiba hawaye ta fara yi, don ita ma har yanzu rasuwar Abba na dukanta, sai dai dauriya kawai da take yi. Ahmad kuwa hankalinsa ya fi tashi akan kukan da Minal ɗin take yi, wanda yake jinsa har cikin jikinsa. Fargabarsa shine kar wannan kukan da take yi ya sa jininta ya hau ko kuma ya shafi lafiyar abin da yake cikinta. Wannan ya sa ya ji jikinsa ya masa sanyi, tare da ci gaba da tunanin abin da kukan nata zai haifar mata. Kallon da Ahmad yake jefa mata ne zaka gane yadda tausayin Minal ɗin yake ɗawainiya da shi. Mami ce ta katse shi da cewa, "Ahmad, je ka bata abincin ko za ta ci." A hankali Ahmad ya fara takowa gadon da Minal ɗin take kwance. Kujera ya janyo ya zauna, ya ci gaba da kallonta tare da sauraron kukanta da ke masa yawo a jikinsa. Tea ɗin da Anti Suwaiba ta haɗa mata ta miƙo wa Ahmad ɗin, ya karɓi kwaf ɗin. Hannunta Ahmad ya riƙe yana girgiza mata kai alamar ta daina yin kuka. Ganin haka ya sa Mami ta riƙo hannun Najib suka fita daga ɗakin, yayin da Anti Suwaiba ta bi ta a baya. Ita ma Aisha tashi ta yi ta bayan su. Sai ɗakin ya rage daga Ahmad sai Minal. Tashi Ahmad ya je ya turo ƙofar, ya dawo ya ɗauki kwaf ɗin ya hau kan gadon. Tea ɗin ya ɗebo a spoon ya kai bakin Minal. Saurin girgiza masa kai ta yi tare da kau da kan, tana ƙara sautin kukanta. Tsira mata ido Ahmad yayi yayin da ya fara magana a hankali. "Minal, dan Allah ki yi haƙuri ki ci wani abin. Kin san babu abin da kika ci tun da safe. Wannan horon yunwar da kike yi wa kanki ba shine mafita ba. Abba ma da kike wannan abun a kansa, inda za a ce zai zo ya ganki ba zai ji daɗi ba, a ce ya ganki a cikin wannan halin. In zadaf ki dinga yi masa addu'a. Maimakon haka ai gara ki dinga yi masa addu'a. Please ki daure ki ci abincin nan ko don saboda bebin mu da kike ɗauke da shi." Duk da halin da Minal take ciki, sai da ta yi sauran kallon Ahmad saboda yadda ya ambaci cikin da take da shi, wanda ta yi mamakin yadda aka yi ya gano tana da ciki, duk da ta san dole ne wata rana ya san zancen cikin. Ko da ta tuno a asibiti take, sai bata yi wannan mamakin ba, don ta san ba zai wuce likita ne ya yi masa bayani ba. Tuno lokacin da Abba yake tsokanarta da cewa ya kusan ganin jikarsa, lokacin da Ummi take faɗa masa tana da ciki. Kan gwiwarta ta ɗaura kanta ta ci gaba da kukanta, wanda Ahmad yake jin kamar shi ma yayi kukan ko ya samu sauƙin halin da yake ciki. Ɗago kanta yayi ya kalle ta da idanuwanta wanda suka canja launi saboda kukan da take yi. Kan kafaɗarsa ya ɗaura kan nata, wanda sai faman ajiyar zuciya take saukewa. Cikin taushin murya Ahmad ya fara mata magana da, "Why Minal? Ya kamata ki rungumi kaddarar ki a yadda ta zo miki. Please Minal, ki daina wannan kukan haka. Kin san baki da lafiya, kina buƙatar hutu. Ki daure ki sa wani abu a cikin ki ko yaya ne, ko kuma in zuba miki farfesun kansa da mami ta yi miki, ko kuma in zuba miki fried rice da pepper chicken, wanne zaki iya ci a ciki?" Shiru ta yi masa kamar ba za ta yi magana ba, kafin ta kawo da shirin da cewa, "Ya Ahmad, ba zan iya cin komai ba. Please kar ka matsa min in ci wani abun." Cikin lallashi Ahmad ya ce, "No Minal, ya kamata ki ci wani abu ko dan saboda lafiyar ki da ta abin da ke cikin ki." Dago kanta yayi yana share mata hawaye kafin ya ɗebo tea ɗin a spoon ya kai bakinta. Kallonsa take yi kamar wacce bata san abin da hakan ke nufi ba. Ganin haka yasa Ahmad ya ɗaga mata kanta alamar ta sha. Kafin ta buɗe bakinta ya fara bata tea ɗin tana sha. Bata wani sha da yawa ba, ta ce ta ƙoshi. Tashi Ahmad yayi ya zubo mata fried rice da pepper chicken. Ya zo ya fara bata tana ci. Babu laifi ta ci abincin, duk da ba wani mai yawa ta ci ba, amma hakan ya yi wa Ahmad daɗi. Ƙoƙarin tashi Minal take yi, Ahmad ya yi saurin dakatar da ita tare da tambayar ta ina za ta je. Cikin dashewar murya Minal ta amsa masa da cewa sallah za ta yi. Ya ce, "Minal, ki bari ki ƙara samun ƙarfin jikinki sai ki rama duka sallolin da ake bin ki zuwa anjima. Kin ga baki da wani ƙwarin jiki." Ta ce, "Zan iya yin sallar yanzu ya Ahmad, na samu sauƙi ai." Taimaka mata yayi ta sako daga kan gadon kafin ya riƙe mata hannu suka ƙara sabon ɗakin. Darduma Ahmad ya shimfiɗa mata kafin ta fito daga ban ɗakin. Sai ta ɗauro alwala ta fito tana dafa bango saboda rashin ƙarfin jikinta. Da sauri Ahmad ya ƙarasa da ita kan dardumar, ya ɗauko mata hijab ya sanya mata. A zaune Minal ta rama sallolin da ake binta, kasancewar ba za ta iya tsayuwa ba. Ko da ta idar da sallar, sai da ta dinga jero wa abbanta addu'o'i tana kuka. Ganin haka ne yasa Ahmad ya zo ya miƙar da ita ya maida ta kan gado. Jingirar da ita yi akan filo kafin ya koma ya zauna yana kallonta. Limshe idanta ta yi tana tuno irin rayuwar da suka yi da Abba da irin gatan da ya nuna mata. Gani take yi kamar mafarki take yi, Abba bai rasu ba, za ta iya ganin sa idan ta koma gida. Tuno ƙarshen haɗuwarsu da Abba ta yi lokacin da ya zo gidanta da irin nasihar da ya dinga yi mata mai ratsa zuciya.
Hawaye ne suka fara saukowa daga idanuwanta ba tare da ta yi tsammanin zubowarsu ba. Hannu ta sa ta goge hawayen ba tare da ta buɗe idanuwanta ba. Bata wani jima ba bacci ya ƙara ɗauke ta. Hakan ya sa Ahmad ya tashi ya gyara mata kwanciya. Komawa ya zauna yana kallon Minal yayin da tausayinta ke bin sassan jikinsa yana yawo. Su mami ne suka dawo cikin ɗakin suka tarar da Minal ta yi bacci. Zama suka yi, ɗakin ya ɗauki shiru, kowa da irin tunanin da ke ransa. Sun ɗan jima a zaune kafin mami ta ce Ahmad ya tashi ya mai da su gida. Sallama suka yi wa Anti Suwaiba tare da yi mata fatan samun sauƙi suka tafi. Haka ‘yan uwan su Minal da su Anti Fa'iza da matar Yaya Muhammad duk sun zo duba Minal. Daddare Ahmad zai koma asibitin, sai da ya tsaya ya siya mata kayan marmari, kana ya wuce gurin masu sai da gasassun kaji ya siya mata. Lokacin da ya ƙaraso ɗakin da Minal take, ya tarar da wasu a cikin ‘yan uwanta, inda suka gaisa suka tambaye shi ya mai jiki, yayin da shi kuma ya yi musu ta'aziyya. Bai jima da zuwa ba suka tashi suka tafi, yayin da Anti Suwaiba ta tashi ta raka su. Tashi yayi ya ƙarasa gadon da take, ya sakar mata murmushi tare da tambayar ta ya jikin. Amsa masa ta yi da sauƙi kafin ta rufe idanuwanta, don a halin da take ciki a yanzu ba ta buƙatar duk wani abu da zai sa ta magana mai tsawo. Minal, Ahmad ya kira sunanta. Buɗe idonta ta yi ta kalle shi ba tare ta amsa kiran da ya mata ba. "Kin ci abinci?" Ahmad ya jefo mata tambaya. Daga masa kai ta yi alamar ta ci, duk saboda kar ya matsa mata da tambaya, duk da kuwa bata ci abincin ba. Bin ta yi da kallo yana son tabbatar da gaskiyarta. Saurin kawai da idonta ta yi daga kallon nasa, ganin yadda ya watsa mata idanunsa masu sanyar mata da jiki. "Dole ki kau da idon ki mana, tunda kin san ba gaskiya kika faɗa min ba. Minal, baki ci abinci ba ko?" Daga masa kai ta yi alamar bata ci abincin ba. "Why Minal, me yasa ba kya son ki ci abinci?" Ta ce, "Ba na jin yunwa ne." Anti Suwaiba ce ta yi sallama ta shigo tana cewa, "Ahmad, please ka sa ta ci abinci. Tuntuni nake fama da ita amma ta ƙi ci. Bari in je reception in dawo." "Okay Anti Suwaiba, zan ba ta abincin ta ci, sai kin dawo." Ahmad ya amsa mata cikin ladabi. Fita ta yi daga ɗakin yayin da Ahmad ya mai da hankalin shi gurin Minal. Lallashinta ya fara yi da faɗa mata daɗaɗɗen kalamai kafin ya samu Minal ta sha yogurt ɗin da ya kawo mata, sannan ya bata naman kazar. Sai da ya tabbatar Minal ta ci kazar da yawa, sannan shi ma ya fara ci, don shi ma tun breakfast ɗin safe da ya yi ba wani abin arziki ya ƙara sakawa cikinsa ba. Shi ma ba wani mai yawa ya ci ba, ya ajiye ledar kazar a gefe. Jin ana kwankwasa ƙofar ɗakin ne yasa ya sako daga gadon ya koma kan kujera ya zauna tare da bada izinin shigowa. Su Daddy ne da Mami da Yaya Muhammad suka shigo. Ahmad ne ya tashi tare da basu kujerar zama. Gaishe su Minal ta yi, suka amsa mata cike da tausayawa tare da tambayar jikinta. Ahmad ma ya musu sanda zuwa. Daddy ne ya ce, "Yauwa Ahmad, ya mai jikin?" Ya ce, "Jiki da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi ya sa kafara ne." Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Mami ce ta kalli Ahmad ta ce, "Ahmad, ta dai ci abinci ko?" Ya ce, "Eh mami, ta ci, ban daɗe da bata abincin ba. Ai gwara da ta ci ko ba yawa ne, don zama da yunwa matsala ne, bare ita take da juna biyu. Allah dai ya bata lafiya. Sannu kin ji Minal?" Ta ce, "Yauwa mami." Yayin Muhammad ne ya ce, "Sannu Minal, ya ƙarin haƙuri. Allah ya ji kan Abba, ya gafarta masa, ya kyautata makwancinsa, ya ba wa kowa haƙurin jure wannan rashin da muka yi." Sai da hawaye suka zubo wa Minal ta yi saurin gogewa kafin ta amsa da amin ya Allah. Nasiha Daddy ya fara yi wa Minal akan ta kwantar da hankalinta, ta kuma yi ƙoƙarin cinye jarabawarta akan rashin Abba da ta yi. Sosai Daddy ya faɗa wa Minal kalamai masu sanyaya rai, waɗanda har Minal sai ta ji ta samu sauƙi a ranta. Ita ma mami kalamai masu daɗi take faɗa wa Minal ɗin. Da za su tafi ne suka ajiye wa Minal siyayyar da suka yi mata. Bayan tafiyar su ne Ummi da Yaya Aliyu suka zo duba Minal ɗin. Ganin su da mami ta yi ne yasa ta fara kuka. Haɗuwa suka yi dukkaninsu suka ci gaba da kukan. Yaya Aliyu ne ya yi ƙarfin halin ba su haƙuri, duk da shi ma dauriya kawai yake yi. Sai da Ummi ta kwantar mata da hankali kafin suka tafi. Mina ma Abdul ya kawo ta, ta duba Minal ɗin. Lokacin da Mina ta ga Minal sai ta tausaya mata, ganin yadda lokaci guda ta fita hayyacinta. Fita suka yi da Ahmad suka ba su guri, lallashin ta Mina ta fara yi tare da yi mata ta'aziyya kafin ta fara bata fruits ɗin da suka zo mata da shi. Intisar kuwa duk yadda ta so ta je gurin Minal hana ta Mina ta yi saboda rashin lafiyarta. Su Mina sun jima a asibitin kafin suka tafi. Ko bayan da Ahmad ya raka su, dawowa ya zauna a kan gado, ganin Anti Suwaiba ta bi su Ummi za ta je ta dawo. Kan cinyar shi ya kwantar da ita yayin da yake shafa mata kanta. A hankali bacci ya fara fusgarta, ta fara rufe idanuwanta. Bata wani jima ba bacci ya awon gaba da ita. Gyara mata kwanciya yayi a jikinsa yana ci gaba da shafa mata kanta, sai da ya ga baccinta yayi nisa ne sannan ya kwantar da ita.
Dawaye ya zauna yana tunanin halin da Minal take ciki a yanzu. Bai san tsawon lokacin da ya ɗauka ba a zaune har sai da ya ji sallamar Anti Suwaiba. Jauhar kuwa ba su san abin da yake faruwa ba har sai ta je gidanta ta tarar babu kowa sai mai gadi. Tambayarsa ta yi inda Minal ta je, yake faɗa mata rasuwar abbanta. Ita kanta Jauhar ɗin sai da rasuwar abban Minal ya dake ta, kasancewar yadda Minal ɗin take yawan ambatar abbanta da kuma lokacin da suka je gidan da Minal, abban ya dinga janta da hira, da za su tafi kuma ya ɗauko kuɗi masu yawa ya bawa Minal ɗin wai ta bata. Jiki a sanye ta koma ta faɗa wa maman Sadiq rasuwar da aka yi wa Minal ɗin. Tausayin Minal ne ya kama maman Sadiq, sanin yadda rashi yake da zafi musamman na iyaye. Kiran baban Sadiq ta yi ta faɗa masa, shi ko ya ba su izinin zuwa. Ba ɓata lokaci ba suka shirya suka nufi gidan su Minal, kasancewar Jauhar ta san gidan. Lokacin da suka isa gidan ne aka kira musu Ummi, suka yi mata gaisuwa tare da tambayar Minal. Nan Ummi ta sanar da su kwantar da Minal ɗin da aka yi a asibiti. Tambayar ta sunan asibitin suka yi, ta faɗa musu. Sai da suka ɗan zauna a gidan kafin suka yi wa Ummi sallama suka tafi. A hanyar ta zuwa asibitin ne suka tsaya suka yi wa Minal siyayya. Ba su wani sha wahalar gane asibitin ba, ganin asibitin fitacce ne. Kwatancen da Ummi ta yi musu ne suka bi har suka ƙarasa ɗakin da aka kwantar da Minal ɗin. Sanda suka shiga ɗakin suka tarar da Minal a zaune ta jingina da filo. Sai da suka gaisa da Anti Suwaiba, suka yi mata gaisuwa tare da tambayar ta mai jiki, ta amsa musu da sakin fuska duk da bata gane su ba. Ƙarasawa suka yi gurin Minal suka gaisa. Cikin muryar rashin lafiya Minal ta amsa musu. Maman Sadiq ce ta fara yi wa Minal gaisuwa kafin ta tambaye ta jikinta. Jauhar kuwa kallon Minal ɗin take yi cike da tausayinta da ya mamaye ta, ganin yadda Minal ɗin ta fita hayyacinta. Ta san ba ƙaramin ɗaci Minal ɗin take ji a ranta ba na rashin mahaifinta da ta yi. Hawaye ne suka taran mata ido wanda ta yi ƙoƙarin hana su zubowa. Goge hawayen da Minal take yi ne yasa Jauhar kasa danne nata hawayen suka fara zubo mata. Murmushin ƙarfin hali Minal ta yi ta ce, "Jauhar, ba magana?" Sai a lokacin ne Jauhar ta yi sauran goge hawayenta ta saki takaitaccen murmushi. Gaishe ta yi tare da tambayar ta jikinta, ta kuma yi mata gaisuwa. Ganin halin da Minal take ciki yasa Jauhar ta jiranta bai mata daɗi ba, jin da take yi kamar ba ta da lafiya. Nasiha maman Sadiq tare da lallashin Minal ɗin ta dinga yi akan ta ɗauki haƙurin jure rashin abbanta. Minal ta ji daɗin caring ɗin da maman Sadiq ta nuna mata ta hanyar yi mata nasiha, duk da ta san abu mai wuya ne a gurinta ta jure wannan babban rashi da ta yi. Sun jima a asibitin kafin suka ajiye mata kayan dubiyar da suka zo mata da shi, suka yi mata sallama suka tafi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.